أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Masu girma daraktocin wannan gidan rediyo Al'umma Misbahu Kano, masu girma manajojin wannan gidan rediyo almusamma Al'umma Misbahu Kano, masu girma shauran ma'aikatan wannan gidan rediyo, ‘yan uwana musulmai na duniya baki ɗaya, ne muku gaisuwa irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ina godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya zagayo da mu wannan shekara, wannan wata na Ramadan, watan daraja, watan rahama, watan da Allah yake ‘yanta bayinsa 70,000 tun farkonsa har zuwa ƙarshensa. Allah ya sa muna cikin waɗanda Ubangiji yake ‘yantawa. Ina godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya bani dama na halarci wannan gayyata da wannan gidan rediyo mai albarka ya min domin game da tattaunawa, takaitaccen jawabi akan falalar Alƙur'ani mai girma. Ɗan uwa Muhammadawa, falalar Alƙur'ani ta cika duniya, tana da yawa, ba ta da iyaka. Falalar Ƙur'ani ta cika duniya da lahira. Alƙur'ani rahama ne shi a duniya, rahama ne shi a lahira. Alƙur'ani ceto ne ga duniya, ceto ne ga lahira. Alƙur'ani waraka ne a duniya, waraka ne a lahira. Kama ƙala Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum annahu qala: Alƙur'an shafi'un mushaffi'un wa mahilun musaddiqun, faman ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar yawm al-qiyamah, wa iyyazu billah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, Alƙur'ani yana neman ceto ranar alƙiyama ga ma'abotansa, kuma ana ba shi wannan ceto. Duk abin da Alƙur'ani ya ba da shaida a kanka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓar wannan shaidar. Wanda ya sanya Alƙur'ani a gabansa, yana karanta shi, yana aiki da shi, Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama ya yi maka jagoranci, ya wuce gaba, yana tafiya kana binsa, yana tafiya kana binsa, ba inda zai tsaya sai ya dangana da kai da gidan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Wanda ya sanya Alƙur'ani a bayansa, ya wautar da shi, baya karanta shi, baya aiki da shi, ko da ya karanta, Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama ya sa ka a gaba, kana tafiya yana kora ka, kamar misalin makiyayin dabbobi da yake sa dabbobi a gaba yana kora su zuwa wajen da za su ci abinci. To haka nan Alƙur'ani zai sa ka a gaba, kana tafiya yana kora ka, kana tafiya yana kora ka, har sai ka je ka afka cikin wutar jahannama, sannan zai rabu da kai. Wayyaz billah. Muna neman tsari daga azabar Ubangiji. Da wannan nake jan hankalin iyayena makaranta, abokaina, ‘yan uwana, lallai ne mu ɗabi'antu da ɗabi'u irin na Alƙur'ani, domin halayen manzon Allah baki ɗaya Alƙur'ani ne. To mu yi koyi da manzon Allah, kuma mu ɗabi'antu da ɗabi'u irin na Alƙur'ani. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Wannan gidan rediyo, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagoranci.
Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah ya biya dukkan bukatunku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.